يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك.
Qaryatin.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ma ahlakna min qarya, ba wata alƙarya wadda mun ka halaka illa laha munzirun, face wannan alƙarya tana da masu gargaɗi waɗanda sun ka zo domin su faɗakar da su dokoki na Allah ta'ala. Ƙa'ida ce ta Ubangiji ta'ala, bai azabtarwa sai bayan manzanni masu gargaɗi sun zo, kamar da ya gaya a cikin suratul Isra, wa ma kunna
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ta'ala ce ba mu kasance masu azabtar da bayinmu ba sai bayan mun turo masu gargaɗi masu wa'azi. Adalci na Ubangiji ta'ala, ba a azabtar da wanda bai sani ba, bai ji ba, bai gani ba, sai bayan hujja ta tabbata, annaba sun zo sun isar da saƙon Allah. Dama uzuran aw nuzura, shi wa'azi ba a cewa dan mi za ku ci gaba da wa'azi ga mutanen da ba su son wa'azi, ma'aziratan ni ila rabbi. Dan gobe kiyama gar mutum ya zo ya ce bai sani ba. Hikimar aiko annaba ce na rusulan mubashirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Saboda kamala na adalcin Ubangiji ta'ala, ba wani wanda zai shiga wuta sai ya tabbatar da laifinsa, sai ya tabbatar da adalcin Ubangiji ta'ala. Kun ga Allah ta'ala bai kasance mai zaluntar bayi ba, sai ya isar da annabawa sun yi shekaru da shekaru babu gaggawa. Yanzu ba annabawa, akwai magadansu, su ne masu isarwa, masu karantarwa, ba su gashiya, ba su hasawa. Gar wani ya zo kiyama ya ce Allah ba mu ji ba, ba mu taɓa ganin ɗan aike ba ko wani mai karatu ya yi mana karatu a kan kaza. Duniyar musulmai kakaf yau babu wani abun da musulmai suke da buƙata a yi bayani face malumai sun yi bayani, masu rubutu sun yi rubutu, masu bayani sun yi bayani, masu isar da saƙo sun isar da saƙo. Duk inda mutum ya shiga, to saƙon Allah ya isa ga mutum. A ƙuryar mutum wa'azi na iske sa, a gado, a mota, ba inda mutum zai shiga face yanzu zamani malam ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wa'azi da mutum yake saurare ya tabbatar da ɗayan abu biyu ne, hujjatun laka aw alayka. In ma ka yi aiki da shi, da shi mai faɗan da masu saurare su shiga aljanna, ko su kawar su bi son ransu ya zama hujja a kansu. Kenan wajibi ne a kai in mutum na sauraron wa'azi ko karatu, to ya san cewa amana ce, ya ɗauki abun aiki ya yi aiki bakin gwargwado, na nisanta ya nisance shi baki ɗaya. Allah ta'ala ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun zikra, wannan tunatarwa ne. Wa ma kunna zalimin, ba mu kasance masu zalunta ba. Allahu akbar. In ka ga mutum ya zo kiyama da zunubi, to shi ya aikata ma kansa. Gar yayi zargin kowa illa ya zargi kansa, saboda annaba sun zo, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma ɗan adam hankali da fitira. Ba wa'azi akwai wa'azi, mutum ya san alkhairi kuma ya san sharri. Alkhairi shine abun da kake samun natsuwa wurin aikata shi, baka shakkar kowa, baka tsoron wani ya gani. Sharri kuma kishiyar haka, yana damuwarka. Ko da ka samu ta'awili na waɗansu ayoyin da ba su kafa hujja akan wannan abun da kace, ba ka samun natsuwa 100% akan abun da ake ce ma al'ismu. To ɗan adam, gargaɗi ya zo, sauraron da ake ta yi cikin Ramadan da bayan Ramadan, to mu san cewa ɗayan abu biyu ne, kowa ya zaɓa ma kansa abun da yake alkhairi. Masu yaɗawa da masu ɗokawa da masu saurare da masu yin, Wanda ya yi aiki shi kaɗai ne zai tsira gobe kiyama, wanda ya yi aiki. Saboda haka mu sa aiki gaba da ikhlasi don mu tsira gobe kiyama. Allah ya ce zikra, wannan tunatarwa ne, ba mu azabtar da bawa sai bayan wa'azi ya zo masa, sai an tambaye sa baka taba jin kaza haramun ne ba? Ranar kiyama ba ƙarya, in baki yayi ƙarya ma'ana ido zai yi magana, hannuwa za su yi magana, cinai za su yi magana. Ba abun da Allah bai da iko ya ce ya yi magana, makaryacin ya ji cikin gaɓoɓinsa ga wata gaba mai ba da gaskiya shaida ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda bai taɓa jin wa'azi ba, bai taɓa jin karatu ba, to yana da uzuri wurin Allah, yana da uzuri. Amma yanzu akwai duniyar da ba a samu saƙon Allah ba? Ana iya ce akwai, amma ba su da yawa, saboda sahabbai sun isa, almajiran sun isa har zuwa yau na haza. To Allah ya samu isar da abun da mun ka sani bakin gwargwado, kuma Allah ya ba mu ikon aikin da abun da muke isar. Kowa rayuwar da Allah ya bashi, ka isar da abun da ka ji daidai, ka yi aiki da shi, ka roƙi Allah ya sa ya zamo ikhlasi ne ya tabbata, to za ka tsira gobe kiyama. Kowa ya isa ɓangarensa, kowa ya ɓangarensa. In dai da gaske ake, da ikhlasi ake, to zai isar da wannan saƙon Allah zuwa ga waɗanda ba su ji ba. Allah ta'ala mai da martani ga waɗanda suke ganin Ƙur'ani ba daga wurin Allah ya sabko ba, ba Allah ya sabkar da shi ba, inna ma shaitannu ne suke ma annabi karatu, yakan zo cikin mutane ya maimaita wannan karatu. Allah ya ce kalla wa ma tanazzalat bihi.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون.
Azza wa jalla ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, shi wannan Qur'ani ba shaytanu ne sun ka sabko da shi ba, wa ma yanbaghi lahum, ba zai iya dacewa da su ba su sabko da Qur'ani, wa ma yastati'un, ba su ma iya sabko da shi, saboda su lokacin da ake ma Jibril wahayi an sam'i la ma'zulun, ga sauraron masu ji ko da harafi ɗai akan kawar da su, ai nesa da su, suna iyakar ƙoƙarin ana yi ma Jibril wahayi su sauraro, amma Allah ya hana. Kamar yadda sun ka bayyana cikin suratul jinni, a yayin da gabanin aiko annabi sallallahu alaihi wasallam suna iya shiga can, kamar yadda annabi ya gaya ma Aisha, su sauraro abunda Allah zai sabkar a duniya da izinin Allah wa suna ji na sama sai ya gaya mana ƙasan har zuwa na ƙarshe, sai su nemi boka wanda majibinci suna aiki tare su gaya mai gobe za a yi kaza, sai bokan ya ƙara ƙarya ɗari ba ɗai game da gaskiya ɗai.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Allahu Akbar. Waɗannan aljannu da suna da damar shiga da izinin Allah ta'ala, saboda ba abun da ke abkuwa in ba da izinin Allah da yardarsa. To aikowar annabi sallallahu alaihi wasallam an toshe duk wata hanya, suna ta mamaki, to lahiya ko duniya za ta tashi ne, ya an kai cikin zagayen neman menene mafarin hana su sauraren wahayi, sai sun ka haɗu da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Lokacin ya je Ta'ifa yin wa'azi bai samu karɓuwa ba. In kai wa'azi ba a karɓa ba, gakka damuwa. Ga wani malami ya damuwa yana wa'azi ba a zakkuwa. A'a, ina ruwanka da azo? Ai ba dole ne ba a zo mana. Annabawa sun yi kowane malami hikima na isar da saƙon Allah da lallashin mutane. Wani ya yi wa'azi kakaf ba wanda ya yarda da shi. Ina ruwanka da yardar mutane? Mutane da kake ga a duniya balle ta yau, kowa da ra'ayinsa ne. Wani ra'ayinsa yake son a yi wa'azi akan ra'ayinsa da yake gani. Shi in ba salon abun da ya hasaso bai ci inda kaza an ka gai to duk ba a yi wa'azi ba. Kana iya isan mutane duka, kowa na da ra'ayinsa. Inda an ce kaza, inda malami haka ya ce, inda to haukacewa za ka yi. Yi abun da ya sawwaka ka bar ma Allah lamari. Idan Allah kawai.
Shi mai ganin cewa inda haka an kace in an ɗora shi kujerar malamin duk maganganu da tunanin bacewa za su yi. Abun daga Allah ne. Wani mai karatu sai ya gama karatu zai tuno ban ce kaza ba, ban ce ka Allah ne bai so a ce kaza ba. Aiki ne na Allah. To gakka nemi yardar kowa, gakka taɓa damuwa wai babu jama'a, a'a, nemi Allah ya yarda da abu, to za ka huta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Ta'ifa, babban gari mala an ka kore shi da jiwa. Ya mushahi duk garin ya ce a ba su san ni ba mana, su tunanin suke ni ba manzon Allah ne ba. Kaga annaba likitoci ne masu tausayi. Dan malati ya mare ka dokta, fikirkin da ka tura masa ya ji zahiyan mare ka aje ta ka za kai ma ka mara, ka san mahaukaci ma shi bai sani ba, lahiya kake so ya samu. To Allah ya baka lahiya, Allah ya baka lahiya, yi hankuri ko dan kame a ƙara mai, sai a ƙara mai wata in yayi lahiya da kanshi zai ji kunya, wallahi likitan ga yayi hankuri wallahi. To amma in abun ya ɓaci, likita ya koma mari marasa lahiya, ai harkar ta ɓaci. To Allah ya tausaya mana. Annabi ya ce a ƙyale. To cikin hanyar dawowa in ma sallar magriba ko isha ana bayyana karatu, sai ga waɗannan shaitannu da aljannu musulmai da suna cikin tsaga. To wannan ƙungiya da ta haɗu da wannan sallah musulma ce kakaf, sun san littattafan farko Injila da Attaura, suna da labari, amma ba su san yaushe ne ba, ba su ma san an aiko annabi ba. Yana karatu ba wanda ya kai annabi iya Qur'ani alaihi salatu. Malam Qur'ani da daɗi ka sai dai kiyama mu ji muryar manzon Allah. Allah ka sa haka. Karatu ne malam dole ya shiga zuciyarka. Sahabbai sun ji daɗi wallahi, ga su suna sallah bayan manzon Allah. Da a ce mun ji kira'ar malam annabi na karatu mu ce a ku taho ku taho ku taho. Wai suna zakkuwa sun ka gane in ana maganar Allah shuru a ce, sun ka ce ku shiru ku shiru ku shiru. Da kayi shuru ka saurari Qur'ani za ka umfani. Ana gama sallah sun ce to kun ji saƙon Allah, ashe ga abun nan, to ku je ku isar da abun da kun kaji. Sun ka tara dangin aljannu, kowa ya san mai wa'azi. Kai inna sami'na.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى
Allahu akbar.
مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Aha.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Allahu akbar. Yau sun ka ji karatu sun zan mumin ne. Wata nawa muna jin karatu. Allahu akbar. Kaga aljannu musulmai da ke zakkuwa nan ga Allah kaɗai ya san wa'azi nawa suke zuwa su isar. Tana yiwa ana karewa su kwandare suke suna isar, wanda bai zo wuce wallahi gobe ka zo tare da kai. Yanzu wanda na jiya ya kawo matar shi da ɗiyan shi suna nan. Baka yarda ba mu kira su su bayyana. Allah ya tausaya. Suna zakkuwa ba, suna zuwa hajji su yi tawafi su yi umra. Allahu akbar. Kuma suna son muminai. Allah ya san kadai ya san nawa ke son mu, kamar yadda mu ma muna son su. Daga shin karatun sun kace wallahi ajibu da'i Allah. Allahu akbar. An gama shi annabi bai magani ba, Allah ke ba shi labari. Ai ɗazukan kaga can an kore shi Ta'ifa, Allah ya kaɗo masa aljannu muminai kakaf sun yi imani. To sun ka gane cewa ashe mafarin kenan da ba mu samun damar zuwa sama. Sun ka ce yanzu ha duk wanda ya ce ya je sama to akwai harasan shadidan wa shuhuba, babu damar zuwa. Shikenan annabin rahama ya zo, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
In kai dan gargajiya ne ko kai dan bid'a ne, da ka ji gaskiya bari shakka, bi gaskiya, bi gaskiya kawai. Tunda sunna ta zo sai ka ce mun bar gargajiya, kada su mun kama sunnar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To ba su da wannan dama, balle a ce su ne ke sabkar da wannan Qur'ani ga manzon Allah. Karatun shedanci daban yake, karatun Qur'ani kuma daban. Dibo irin abubuwan da boka yake sabbatun sa, kirarin aljannu, akwai daɗi? Babu daɗi. To dibo Qur'ani: qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ahad. To wanga ka na gabas sun zo, na yamma, in na yamma sun zo ba ka tsayawa, kuma sai ya tuɓe zindir ya yi sallama. Masu duhu muna nan, mai duhu shine Allah. Allah ta'ala ya ce innahum anis sam'i la ma'zulun. Sauraron ma ba a ba su dama, saboda ga mala'iku na waɗanda suke kawar da su, suna nesa da su, dan a ba Qur'ani kariya. La ya'tihi al-batil.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Kaga littattafan da sun ka gabata a Taura da Injila, an ɗora ma malaman su har da ce su kiyaye ga a canza, kuma an canza su. Amma shi wanga Qur'ani Allah ya ɗauki nauyin kare sa, ƙarya ba ta iya shigo mai ta ko'ina. Da ka kawo abin da ba kwaci a maimaita ayan nan, wanga ba Qur'ani ne ba, duk iya larabcinka, wanga ba Qur'ani ne. Jama'a, bari in ba ku labari. Wani malami bai huce wata ba yake wa'azi a ɗaya daga cikin kasuwannin mu manya, wani wanda ke sukar sunna. Cikin masallaci akwai kutub, akwai qur'annai, akwai irin su Riyadu Salih, Bulugul Maram. An ka ce in ya ɗauko Qur'ani ya iya gane Qur'ani cikin waɗannan littattafai, ga kuɗi an kasa gaban jama'a rana tsaka, bai iya bambanta Qur'ani da littafi ba, kuma musulmi. Wa inna ilaihi raji'un. Akwai su da yawa malam. Shi wani sai ganka da lita a riƙe Qur'ani ban da wanka, za ka da wanka. Musulmi bai san Qur'ani ba, to da me kake tunka? Subhanallahi alazim. Allah ya tausaya mana. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce fala tad'u ma'a Allah ilahan akhar.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Allah ta'ala ya ce fala tad'u ma'a Allah ilahan akhar, gadda ka hada Allah da wani abun bauta na daban, gadda kai shirka. Fatakun min al-mu'azzabin, in kai shirka zaka kasance cikin waɗanda za mu azabtar da su a ranar kiyama. Shirka yana jawo mu bawa hasarar duniya da lahira. Mun sha bayani akan shirka, ba mu gushewa muna bayani akan shirka, musibarta da daudarta, wanda mushrikai sun yawa, waɗansu da sunan malunta suna kiran al'umma zuwa ga shirka. Duk wanda ya mutu da shirka bai shiga aljanna. Duk wanda ya mutu da shirka ba shi ba aljanna. Duk wanda ya mutu da shirka bai da rabo. Duk wanda ya mutu da tauhidi zai shiga aljanna. Duk wanda ya mutu da tauhidi alamar Allah na son shi. Yadda kai shirka, ka bi Allah shi kadai, ka dogara gare sa shi kadai, za ka kasance cikin masu rabo. Allah ka hana mu shirka, ka hana mu haɗa ka da waninka ya rabbal alamin. Wa anzir.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Wa anzir, kai gargaɗi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai wa'azi, kai gargaɗi ashirataka al-aqrabin, danginka na kusa, makusantanka. Lokacin annabi zai fara da'awa jahariya, saboda da wahayi ya fara saukowa akwai da'awatu sirriya. Wanga addini fa ya zo yana bako, kuma zai komowa bako. Annabi ya ce aljanna ta tabbata ga baki. Bakoncin shine kai abu dibo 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 sabu abun da ba mu san shi ba, kuma yana nan cikin Qur'ani da sunna, su ba su san shi ba. Akwai ƙauyukan da ahli sunna biyu kaɗai ne cikin ƙauye, duk ɗan gargajiya ne. Ka ga wata irin sallah, wata ta ce min malam iyata wata irin Sujjada haka take da ce mamma haka da yake ce ita su ba su taba gani irin wannan sallah, kuma tana sallah da kyar da sallah ne. A ku ba su san wannan sallah ba. Duk wanda an ka sani da an yi kabbara kawai sai sallama, hop, an huce. Allahu akbar. Subhanallahi alazim. Allah ya tausaya mana. Bid'a musiba ce fa wallahi, gargajiya ta halakar da al'umma wallahi.
Da ke take sanarwa.
Haka ne wai da kyat. Uwar wai tana nasiha ne mu karantar da ita karatunmu ne yalla bata gane ba, bata san wurin mu ta ɗauko wannan karatu. Haka ake sallah kuma da natsuwa ake sallah. Ya mutum zai zo fadar shugaban ƙasa kuma yana marmari ya koma da gaggawa? Ka zo fadar Allah, duk bukatun ka ka zo wurin Allah, fale ne wa masallaci. Abinda mamaki, mutum ya zo gidan Allah yana gaugawa, yana tuna da wani premier ko deuxième. Malam, ka zo gidan aljanna, ka zo gidan afwa, gidan rahama, gidan menene, wani da tsoci ma ba ku ga masallaci sun ware danyewa ba. Kwana 10 kaɗai ba wanda an sallar yau. Kuma wai sai mutum ya yi huska, wani ya ɗauki waya ya diba wai kamar kira, abinda Allah na ganin sa, kuma gidan shi kake ba. Kawai ita in baka yi shi kenan, bai kai ka haɗa da wani karya ba, mai kawai ka hita. Sai an yi wayo, wai kamar malam ne za a yi ma wayo a felce da an hita a mai da waya, abinda ba dan malam ake ba. Kuma da azumi ya ƙare sai kaga mutane na baka tausayi, kun rasa alkhairi na wata guda. Duk wanda ya sallah tare da liman bai gushe ba sai da ya witiri, malam kwananka an rubuta ma qiyamul layl. An rubuta maka. To wai waɗanda ba su tarawih, kowa ya tambayi wai me kuke yin kun hita, me kuke yi? Eh, akwai masu uzurka ba da su, me kuke yi da kai? A ka san malam ba dole ne ba, ba dole ne ba. Ka san farilla nawa abbas Allah bai karɓa ba. Ranar kiyama in an dibi salloli na shekara 50 da kai, a ga yadda shekara 10 duka ba su yi ba, sai a ce Allah ya ce ku diba in bawana yana da nafilfilu a cika mai. To babu nafila. Kaga abun da kace ba dole ba shine za a cika ma, kun baka kawo shi ba, shikenan ka faɗi. Da an bincike sallah ba ta cika ba, shikenan mutum ya faɗi, babu nawafil. Haka kawai ragwanci, ko an jima awa ɗai, wallahi in zaman banza ne ko awa 10 muna iya yi, a yi ta hayaniya, a yi ta surutu, a yi ta ihu. To biro awa nawa mutum ke yi a zamani? Tun 8 sai zuwa 15 ne pause, midi 30 ko 13 ne pause prière ko pause café ne. To mutum na zamne a ofis, wai ofis kin Allah 10 minutes. Ina masallacin da ake azahar minti 10, la'asar 10, magriba 10, sha 10, asuba 10, mu ɗauka haka ne, 10 gida biyar nawa? 50. Bai kai awa 1 ba na sallah cikin awa 25. To mun samu 50. Wace samun awa 1 kowane ini na karatun Ƙur'ani cikin mu? Ban ce ka ɗaga hannu ba. To wane ne ba iya Ƙur'ani ba cikin mu yanzu? Ga shi nan da suna da yawa ko? Kana cikin su ko? To shi wanda bai iya bai mayi ba, aukatu da muke ba Allah tukuru ba su da yawa. Wace da awa 1 kowane dare na keɓantuwa na zamna ya shuru ya tausaya ma kansa bayan mutuwa? Awa 1 chaque nuit ka zamna ka sa kanka gaba, to za ka kwana ba, komi na iya faruwa. To in kan mutu da daren ga kana ganin wucewa za ka yi, e ka yi kowa sanin kanka, babu kowa, kai ne malamin kanka. In kai ma kanka Allah ba ka wucewa yau ma ba kai kaza ba, yau ma ba kai kaza. Ka tuna da dangi da yawa wanda ka mance da su, ka yanke zumunta ƙarfi da yaji. To sahabbai kullum suna muhasaba, kullum kullum. Sahabi wani lokaci kuskure ƙarami yakan hana shi barci, sai ce matar yau babu barci, yau ban yi kaza ba. Kwandare ana ta kuka, kwandare ana ta istighfari. To mu namu ba mu ma iya lissafa su ba. Shi mai ɗayan ɗayan ya hana shi barci, to mu nawa gare mu? Nawa gare mu? Sahabi za a ce an yi tarawih, Ini na farko da annabi ya yi tarawi, kaga masallacin ne, sai sahabbai na son alkhairi, kowa ya gaya ma makwabta, annabi ya yi sallah da mu bayan isha, an ka ciko masallaci. Dare na uku masallaci ya kasa ɗaukar mu hawar shi. Allahu akbar. Kamar yadda in an ce muka jiya lazare an na ba jika 100 100 wurin wani wa'azi. Tun da asar mutum zai je ya sha ruwa, ce ina da wani fami nan kusan masallaci, ina nan. Akwai wani masallaci asuba an taɓa yin haka wurin kwana biyu uku. Kaga jama'a, jika 10 10 an karaba, duk labari ya shiga unguwa. A gayu ba su yi barci ba mana, sahu na gaba kuɗi ba. Allahu akbar. Mu kuɗi mun ka sani, dan shi muke zuwa lakwal. Ko ba dan kuɗi muke zuwa lakwal ba? Muka yi mana, wallahi dan kuɗi ne. Duk ɗan lakwal yana da program ba ne. Makaranta kun ba kuɗi, dan shi muke shome da yawa. E inda ana biyan mutum makaranta, ko in ka samu rabin Qur'ani kana da diplom kaza mai matsayin bac plus 6, da kowa bai kaurace ma makaranta. Shi makaranta makaranta ne, in ka sabke ba abun da za a yi ma, ba abun da za a yi, sai dai a ce ka sabke. To ka sabke sai ne. Yanzu in gwamnati ta ba da dama duk wanda ya hardace Qur'ani, to in za a concours na officier, na commandant, na wane ne, na wane ne, su ne sahu na farko. Wanda kuma ya iya tilawa Qur'ani bakar zuwa nasu, da an tashi concours suke da percentage 80% na su samu. Wallahi da ka ga makarantu, wallahi da malam duk malumai dole su zamna, korarsu ake da gudu ce malam zamna, eh concours kin nan ya kusa. Kuɗi ne mun ka sani, rayuwar mu kawai kuɗi ce, sai wanda Allah ya ma gamdakatar. Kuma Allah na ta yi muna wa'azi na yawan mace-mace, na yawan mutuwa. Yanzu kun ga makabarta, wanda ya je Laraba zuwa yau an maido nan haka. Yanzu gan mu mance da wannan shekara, tana yi kan a ce Ramadan mai zuwa an kai tsakiya. Yawan mutuwa malam, wallahi akwai matasa wanda ba su da komi, babu cuta malam. Allahu akbar. Kamar wanda na baku labari shekaran jiya, bangar ya hito wurin aiki wa wurin azhar yayi alwala, kira na ƙarshe matar yayi kira, za a kawo buhun masara da gas, na turo a kawo. Ashe akan na ƙarshe su da mata yayi alwala, ke zai je ya dawo haka yi sallah, ya aje waya saman moto, ga wata baiwa Allah da mota, wuf, da kyata an kaga gidan shi saboda babu waya. Sai dai waɗanda sun ka tabbatar sun ce ya mutu da kalimatu shahada. Matasa alhamdulillah ba su zuwa wurin bokaye. Dama insha Allah relève kin Niger sai ta gyara Niger bi iznillah. Muna sa rai nan zuwa bentan kaji duk wanda ke raye insha Allah sai ya bi sunna ko ina. Yau duk wani gara da garade sular sular duka an kai su retret. Yanzu babu shirka. Duk kamfanin da ake ka ƙwarin rake a ba boka bilja cika yanzu ba su ne ba. Sunna ce ta zo, boka koma. Allah ya nuna mun wannan lokaci. Dama manya-manyan su suna ɗan saurare ce na sai mutum ya zo ya saki kanshi a Allah ma bai ce haka ba. Tashi in kama ma. To amma insha Allah kaga sai kusan buɗe baki tun wurin azhar da an kai hadari, sai kusan buɗe baki an kai. Tun da an kai hadari kun ba abun da yake maimaita illa kalimatu shahada, kalimatu shahada. Polisai sun zo unguwa suna tambaya, kowa ki bayani. To da polis a zuwa ana tambayan makwabta, kaga Niger muna da wannan solidarity. In mai moto ya ga polis, police, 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 a kwana nan mun iya wannan. Ko in kai crévision, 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 to ku ba shi kuɗi yayi kwale ba. Da cat polisan sun ga ce ba laihi yayi ba, accident yayi, ina gidan shi? Matar da hitowa yana raye ya mutunce, zo dai mu shi lokacin da akwai sauran rai, tana isowa shi kenan an tafi. Allah ya ji kansa da rahama. Lahiya shi lau da wanga direba gudan na karikin nan. Abokan sun yi mai shaida alkhairi, mai mutunci ne, mai sakin huska, mai ba yaran shi. Ya bar mata biyu, shi wanga ya bar mata guda. To kaga ba su yi tunanin ba a sallah da su ba. To mu ma za a sallah da mu? Allah kada ya sani.
Wallahi muna cikin haɗari fa. Kun ba mu ganewa sai an yi mana kofe kak. Kaga kwantar prepay ko kamar alamar ajali ne, in kiredin ka ya ƙara sai ya zo rouge. Rouge ma ana dan baka bon sai ya fara tit. To cikin mu Allah kaɗai ya san wa ya kai rouge. Wallahi malam, Allahu akbar. To ni ba mutum ya tashi da sai yayi apel da matar, yana hira wurin aiki, dan Allah ya san mutuwa sai ashe ran nan cikin morgue zai kwana. To mu ma waye sani yalla yau da dare yanzu ka shirya ya zo yau, ka shirya? Ya ce ban shirya ba. To yaushe za mu shirya? Kullum an tambaye mu ce a to yaushe, sai yaushe? Yanzu ya kamata mu shirya mu da mun shirya mu ce insha Allah, insha Allah, insha Allah, muna fata mun hada mun shirya. To Allah ya ba mu ikon shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce kai gargaɗi ga makusantanka, danginka na kusa. To da'awa sirriya da wahayi ya fara sabkowa ba a gaya ma kowa Allah, saboda shirka ta yi yawa a cikin mutane. Sai annabi ya zaɓi cikin abokai mutum na farko matarsa ummina Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Annabi ya shigo gida ya ce to ni ashe ni ne shugaban annabawa. Ta ce dama na san da haka, na yi hasashen haka, ina ganin alamar mijina babban mutum ne. Kawai ta yi imani. Kaga in matar ta duk malum tabbas da Allah ta ce riƙe Qur'anin nan ka riƙe wannan can kasuwa kana wani Qur'ani, Qur'ani cikin Qur'ani za mu yi. Khadija ta taimaka mu manzo Allah cikin da'awa fa. Malam mutum ya zamna cikin kogon duci kwana 10, 20, 30, in guzuri ya kare ya dawo a bashi, sai su Khadija. Zai karami hajiya kai ta zuwa karatu ka gani. Farko farko ana ci ima a taya mu da addu'a, kai yanzu karatun kaɗai za mu ci. Ba ta taɓa yin haka ba. Lokacin da annabi ya ga Jibril ma ya ce na ji tsoron alamar hauka, ta ce wallahi Allah bai kunyatar da kai, na rance da Allah. Mace za ka ji tana roƙon Allah, Allah ya kashe ka, Allah ya sa ka zo lafiya, Allah ya tsine ma, wallahi Allah ya sa ka mutu. Da yawa sun yi haka kuma mazan sun mutu. Kuma yanzu akwai wadda bara take yi, mai unguwar ya gai ita ta kashe mijinta. Lattizo ne direba, ya yi dare cikin damana ya zo da mota yana kwankwasa ɗaki ta ƙi buɗewa, makwabciya ce. Cikin ruwan ya kwan hadarin Allah ya buge shi, a gobe rashin lafiya ya koma ga Allah. Yanzu tana nan gabara. Yawanci masu baran nan ma ku ba su bance, yawanci ku tambaye su tarihinsu. Allah bai tozartar da bawansa. Wani da ka gansa ka tambayi tarihinsa, malam ce ya kashe mishi, ban buɗe ma. Allahu akbar, mutum ina tausayi. Ba ku iya musu fatan alkhairi. Dama mota ba gani da kyau ake ba, kuma a bi shi da kulli, Allah ya saka kai hadari akan mota. Akwai lokacin da mala'iku amin kuma Allah ya karɓa. To in yan mutu ce arme mana. Muna bara addu'a malam mu samu miji na gari, a ce samu miji na gari ya tafi ya barci shi kenan mana. Kuma miji na gari duk yawanci ƙarya ne suke, mai kuɗi ba su iya gai mai kuɗi ne, nawa kuke kora? Ga na gari da yawa suna neman armen ku, ku ce a ba irin ku ba. Ai nagari ba mutum ke zaɓi ba, nagarin shine mai addini, alamar ƙwarai shi kenan nagarin ne. Da fulusu babu fulusu nagarin kun ka ce. Ku ce mai kuɗi kuke so. To mai kuɗi shi ma yana so wanda ba ta da kuɗi ne. Kamar da ba ku son talaka, su ma masu kuɗi ba su son talaka. Ku hankuri ku so junan ku, kun shi talakawa, ko ba haka ba? Wai saboda ita doguwa ce, ita famu kana su ce ba irin talaka, kuma gidansu talauci ne zalla fa. Ta Nijar. Uwan ma za ta yi tsaye mai cin kwabto babu tigari ja wanda sai ministirori yadda take fara kyakkyawa gashi wallahi ta ministirori ce. To ku zauna minista zai shi ma minista ɗan entere ne fa. Idan bai armi haka sai sun yi hasashe wane ne babanta.
Mai gari ne, tsohon gwamna ne, kowa haka kawai yana jin makunya ce ga gidan surukin shi bai zakuwa. Waɗanda dai ke son ku, ku tsaya kansu. Kuma talaka ya fi riƙe mace ba, talakan ƙwarai ba, zuciya gare shi, ya samu jikka 5 su kashe su yi addu'a, kuma gobe ya hita ya samu. Shi wancan kalkil gare shi, kalkil komi sai an rubuta. Annabi ya zo wurin Abubakar amininsa, yana gitto mai karatu, ya ce na yarda da kai. Umar ɗan Khattab an ɗan jima su ba su shigo ba. Abubakar ya shiga wurin su Abdurrahman bin Auf, kaji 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 abokina, ce na yarda. Cikin ini ɗaya mutum shidda Abubakar ya kawo. To yanzu karatu a ɓoye ake, ba a hitowa ma in za ka makaranta sai ka yi kamar can za ka yi, ka yi ta ba biyan, sai ka shiga cikin gidan da ake karatu, gidan Arkam. Shine mutum na farko da ya ba da gida a islamiyya. Duk wanda ya gina makaranta Arkam na da irin ladar da mutumin zai samu. Ya yi sa'a wallahi. Kuma in an shigo gida sai an rihe kowa, murya sassauce, sannu sannu, karatun ba a bari shi. Abdullahi dan Mas'ud shi ya fara zakkuwa gindin Kaba wurin Quraisha yana karanta musu Qur'ani, Ar-Rahman allama al-Qur'an, an ka dalme shi an ka buɗe ce wallahi sai kun ji maganar Allah, ba mu fasawa. So Umar da duk suna can. Umar gashi babu tsoro. Hamza ya riga Umar musulunta da kwana 5, shi ma da ya shigo yana cikin 'yan makaranta, sai ga Umar nan da takobinsa yana nema ya kashe annabi. Ashe shiriya mai leƙe ya zo wurin ƙofa yana leƙe, ya ce Allahu akbar, yau kai akwai ta. Su Umar ne da takobinsa ya zo ya ce wallahi shi ne. Wane ne Umar? Hamza ya ce buɗe ya shigo, in ya zo da fitina da takobin za mu kashe shi. Allahu akbar, asadullah. Umar na shigowa ana ta kallon shi, ashe ba rigima ya zo, Allah ya sa mai shirya. Kawai ya karɓi kalimatu shahada, ya zauna sabon ɗalibi da takobinsa, yana ta kallon gidan kamar babu babu walwala, kuna cikin takura da kunci. Haka ake son mumini da ka zo inda ake karatu, dibi mi ya kamata. Masu kuɗi ba sai an buɗe baki ba, ko ba haka ba? In ka je gidan budurwarka ba duk kana ga irar wuce ranar gobe ina turo a gyara. To ɗakin Allah aula shi ya fi dacewa. Kuna makaranta kuna da kuɗaɗe, makarantar kurunma ta roshe, wai sai an yi tarbace mil faran mil faran ce, to ni dai mil za a hidda, ku kawo canji. Haba, canjin gidan wa za a kawo? Umar na ga kamar a takure, ya ce alasna alal haq, wai annabi ba mu ke kan gaskiya ba? Annabi ya ce to ce ku hito mu bayyana ma kowa addini mu. Ya shigo ke da kuma an ka hita, Allahu akbar, ga shi ga Hamza. Ya ce Bilal Hausa mai kiran sallah. A'a, ana kiran sallah kafirai na wane ne ham Bilal? A ce ashe ga Umar na jiran ya kare ya cire mai kai. Ashe Umar na jiran wa zai hana kiran sallah. Allahu akbar. Annabi ya ce da akwai wani manzo bayana wallahi Umar. So da dama Umar ke magana ce inda kaza hijabin masu yayi tamsayi ga ayar hijabi da haramtar da giya da abubuwa da yawa haka. Umar bai wasa sam, kullum kuka yake ma, kullum zub da hawaye yake, balle da an ka dora shi khalifa bai taba barci ba. Damuwarsa damuwar talakawa, ya talaka yake, ya rayuwar talaka, ya za a yi mai hisabi gaban Allah. Shugabanci amana ne. Wanda ya ce Umar zai yi kuma Allah ya gani ba kai ba, kuna da magana ko da Umar ranar kiyama. Umar an wasa. Yana da kyau a yi koyi da Umar, amma ba cikin izgili ba mana, ba cikin izgili ba. Umar za a zagin manzon Allah ya zamna, har ya je taron mutanen da sun ka zagi annabi, har ya ce shi ne. Haba, wane Umar? Tafi manzon Allah kaga sai ka kanka lahira. Shi ne Umar ɗan Khattab. A zagi manzon Allah ka zo ko wai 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 irin shugabancin Umar. Allah ya isa. Umar ɗan Khattab Allah Maɗaukakin sarki ya girmama musulunci. To yanzu da'awa ta fara bunƙasa, an ce ma annabi to wa anzir ashiratakal aqrabi. Wa'azi na farko a bayyane dukin Safa. Allah ya kai mu. Wa ke sai bana mu je hajji tare? Mu duka, ya Allah, ga mu muna cikin Ramadan, cikin ɗakinka. Allah, ka yi muni sadakar zuwa ɗakinka, ya Allah, ya rabbal alamin. Wallahi ka ce amin kuma da gaske. Allah wallahi mai iko ne akan komai. To in mun je za mu iya bayani mu ce ga dukin da annabi ya fara wa'azi. Ya hau Safa, ya kira duka danji, manyan da yara, dan ana girmama shi. Ya ce yanzu in na ce muku za a kawo muku hari, kuna gaskanta ni? Sun ce sosai, baka taɓa yi mun ƙarya ba. Sai da ya tambaye su, kuna gaskanta? Su ce ko so ɗai, ko cikin wasa. Ya ce wallahi inni lakum nadhirun mubin, wallahi ni dan aiki ne, Allah ya turo ni, ya turo ni. Ya yi ta kiransu ɗaya bayan ɗaya, ya kira su a jumlace. Baban Lahab ya ce alihaza jama'atana, yanzu kai saboda ka gaya mun wagga magana za ka tara mu cikin rana, tabban laka. Ce ku kamo shi in mare shi. Ragai tabbanza, wani manzo wa ya turo ka? Subhanallah. Kaga ashe wa'azi yana da wahala ba. Ba kuna da group na famille ba, kuna rencontre semaine semaine ko wata wata. Yanzu in ka je ka ce to ina da ɗan bayani minti 2 a ɗan bani dama. Alhamdulillah. Kai, ya tsaya. Wani ka tura wa'azi ma cikin groupe de famille, menene wannan an ka turo? To ka san ka'idar dokar group ba a son a yi ta tura wa'azi, dan wanga in ya turo nashi, wani ya turo nashi, dan ga a ja matsala. Yanzu ku hankura ƙunshi, kowa ya jaye nashi. Allahu akbar. Allah ya tausaya mana. Annabi ya isar da saƙon Allah kuma ya yi wa'azi. Wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi ga makusantanka. To haka in mutum ya samu ilimi, ya fara ya wa'ansantar, ya ilmantar makusantansa bakin gwargwado. Sannan Allah ya ce ma annabi wakhfid janahaka.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Allah ya ce ka sassauta fikafikanka. Dan adam bai da hihike, amma saboda kinaya ce, ka kaskantar da kanka liman ittaba'aka minal mu'minin, ga waɗanda sun ka bi ka cikin mu'mina. Duk wanda iman tare da kai, annabi ka sassauta mai mu'amala, ka saka mai huska, ka yi zama kyakkyawa da shi. Haka Allah ya yi annabi, ya ce fa bima rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Sannan Ubangiji ta'ala ya ce nun wal qalami.
نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم.
Kaga abun koyi kyakkyawa ya kasance mana cikin rayuwar annabi. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ka kasance mai sassauci mu'amala ga mu'minai. Annabi, Allah ya ce rahamar da Allah ya yi ma ka kasance mai taushi, mai mu'amala kyakkyawa ga mu'min. Inda ka zama mai yawan hasala, da ba wanda zai zama tare da kai. Allahu akbar. Yau za ka musulunta, kana iya rance da Allah ba wanda annabi ke so kamar kai, saboda mu'amala, saka ma fuska. In ka ba annabi hannu, sai dai ka fara cire naka hannu. Anas ya ce ban taɓa jin hannu mai laushi ba kamar irin hannun manzon Allah. Shekara 10 na yi gidan annabi bai taɓa yi min tsawa ba ko sau ɗaya. Yaro zai iya shekara 10 bai yi laifi ba, to annabi bai taɓa ce dan me kai kaza, dan me ba kai kaza ba. Hankurin manzon Allah ba kamar sa. Yau hajiya za ta ɗauki ɗan aiki, gobe za a fara cine mata. Kuma da hijabinta da sakin Hisnul Muslim da Kitabut Tauhid da maka, amma zuciyar baka.
Ka samu tashi ga galas nan ba a sai da tashi dan aiki da kwana har kusa salon sabka sabka sabka. Eh, wanga da aiki fa ina koraci fa. To annabi ba haka ne ba. Hajiyoyi ba zuwa makaranta ba, aiki, mu'amala. Duk wanda ya hika iya mu'amala ya hika wurin Allah. Addinu kulluhu khulqun, tabi'a, daurewa, afwa da karamci. Annabi wurin kyauta ba kamar sa. Mu'amala, kana iya zakkuwa da matsala. An taba iqama a gama, wani ya shigo masallaci, ya Rasulullah, ina da dan magana. Annabi ya hita, kuma sahabbai sun tsaya suna nan cikin sahu. Ya saurara mai, ya bashi amsa, ya shigo ya kabbara. Wanda ya ga dan uwanshi zai fuska, yalla dan uwan shi na da wata buƙata ce, tambaya ta gashi nan yanzu ya ce ba shi shi. Subhanallah. Allah ya tausaya. Allah sai da ya rantsuwa da alƙalami da abun da ake rubutu. Allah ya ce wallahi baka kasance mai tabuwa ba game da ni'imar da Allah ya yi ma, kuma wallahi innaka la ala khuluqin azim, kana bisa kyakkyawan hali, kyakkyawan tabi'a. Inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Annabi ya yi kowa sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zamana da annabi ko bai musulunta ba yana jin wallahi ba kamar manzo Allah. Kai kahirai masu rubutu sun yi rubutu, da kowa ya yarda a bi shari'ar manzo Allah, duniya kakaf duk yaƙe-yaƙe za a tsaida su. Ba shari'ar da ta kai shari'ar annabi adalci, adala. Ko ɗan gidan shi ke da kuskure sai ya nuna ga mai kuskuren nan, ga mai gaskiya ne. Ko kahiri ke da gaskiya, in an zo wurin annabi to zai samu gaskiyarsa. Da musulmai za mu hankura mu yi koyi da yadda annabi ya yi mu'amala da muminai, wallahi kahirai da yawa za su ga mun birge su su musulunta. Da gamma mu yi musu wa'azi, zamantakewar mu zai sa mu birge su su shigo. Amma wai yau su zamantakewar suke birge mu mu shiga cikinsu. Zan ba ku labari, wata baiwar Allah ta samu matsala, tana ƙasashen Turai. To suna da abokai don sun yi karatu a ƙasashen waje na boko, suna can wata ƙasa. Ta samu ɗan matsala na rashin takarda. Ka san kana ƙasashen Turai baka da takarda za a gallaza ma shari'a akan shari'a, neman a kore ta. Dan ta turo min vocal, na ce to sa'a ce sai yarda da Allah kuma ce san sunna. Malam, ƴan uwanta Kirista ba, ashe suna bibiyar da addu'a, Allah ya sa ta ci nasara, Allah ya sa ga a kore ta, Allah ya ba ta sa'a. Su ke ce a roƙi Allah, su Allah su daban ne, wai su ke ba ta espoir. Sai da ta turo mini vocal, kuma da tana cikin waɗannan matsaloli, in mutum bai da takarda abincin gwamnati bai ɗaukar nauyi. Akwai chrétien da yawa cikin abokanta nesa, kamar a ce Maraɗi zuwa Yamai, weekend suna ɗauko train su zo har gidanta da abincin wata guda. Kirista na taimakon musulmi. To da an ka je shari'a an ka bata gaskiya, an ka bata takardar, boka da sun kai ne ta turo min gudan, ta ce ta san da za su yi nasara, don chaque dimanche sai ta gaya ma Allah. Yanzu dan Allah misali ne, mu muna iya ma wani Krista haka, mu nuna mai ba zai shiga matsala ba, da in mun je masallaci za mu gaya ma Allah, muna iya yi? Allah kadai ya kare ta ba, in wata ce da ta bi su malam mu'amala yadda sun ka nuna mata ƴan uwantaka cikin matsala wa inda ba uwa ba uba ba dangi sun ka shige mata, inda baka da abinci matsayinta na ɗiya mace suna taimaka mata. Ya mu musulmai mu muka fi dacewa, amma mu ne gumi. Wani na son ya ga Europe an kori abokinsa mu ya yi ta dariya, ya zo fada an kore shi, ya yi la refoulé, yana ta cikin jirgi. Mu zo Egypt ya zo, mu zo Belgique ya zo, sai bai da hankali, an maida shi, an maida shi. Musulmai mu'amala muna ba da tsoro jama'a. Mun taɓa zamana maƙwabtaka da wani Kirista na Chad. Da yawa cikin abokanmu suna zargin mu, amma mu mun sa abin da muke. Masallaci to akwai shaguna inda an ka ɗauka mai haya kusan ɗaki da ke laƙe ga masallaci. Ashe Kirista sun ka biya mai ya zo nan lokacin Espace na sabuwa, ya zo ya karatu likitanci. Kirista na Chad sun ka ɗauki shar jikin shi. Rashin sa'a Ya yi mu'amala dab da masallaci kuma na sunna, ekol kuma ya haɗu da wani ahli sunna mai mu'amala. Tare muke cin tuwo, mu yi sallah, shi bai sallah, ya rihe ɗaki, in mun zo cin tuwo mu hiddo shi waje mu ci tare. Waɗansu na ganin kya, wallahi ashe Krista na bibiya shi, sun karanto zai musulunta, sun ka kira mu ce za a maida shi gida, Nijar na ɓata shi. Dab da wallahi in ba lokacin da ba mu da kuɗi, ba mu da, ba mu san wa za mu gaya ma mu ɗauki nauyin karatun shi gayyace da mun ɗauki wannan. Kuka yake, idanu jawur, bai so haka ba. To in ba mu iya mu'amala mu sa mutum ba, ina amfanin mu? Ina amfani? To tsakankanin mu ma matsala ce mu'amala. Muke cutar juna. In dan uwanka ya kama shawarar kasuwanci, ka tura shi rezon da zai mutu yayi hasara. In dan uwanka ya kama shawarar kaza, kai ku tambayi mazamnan Turai musulmai, wani da ya ga dan Nijar bai zama cikin fadarsa, ya huce. Kulle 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 kulle, ai ta tura ka cikin abun da za ka yi kunya. Wani bibiyar ka yake, nawa gare ka, me ka turo gida, malam ba mu shawara kyakkyawa, ba mu mu'amala da juna, ɗaiɗaiku ne daga cikin mu. Inda muna koyi da annabin rahima, duk waɗanda ke da makwabta Kirista da wane ne ‘yan Ibo, mu nuna musu Ƙur'ani, mu nuna musu sunna a aikace cikin mu'amalar, yadda muke shiga cikin tallafin juna, yadda muke ruha mu juna mu asiri, wallahi sai sun shiga cikin mu da izinin Allah ta duk mai rabo. To mu namu in ya zamna cikin su ne zai bin su. Kirista guda zai zo cikin unguwa duk ya samu yaran musulmai kakaf da sadaka, da rungumarsu, da ɗaukarsu, da goyonsu. In ya shi yaro bai da lahiya, shi haɓa fita, ya uwar take, ina ordonance ke, bai da waye zo can ya ce mun samu wani sabo, ga wani nan wallahi a tarbata a bashi. In Kirista ma ya musulunta shakku ɗan ya ba ɗan dargane ba, zan mu je mu bashi ba, ƙarya yake, ina romu da ƙarya. Cikin su akwai masu gaskiya mana. To Allah ta'ala ya yi ma annabinsa umarni ya kasance mai mu'amala kyakkyawa. Musulmi haramun ne ka mu'amalanci ɗan uwanka da fuska biyu, wanda yau ya yi yawa cikin al'umma, zulwa jihai. In ya ganka ba masoyi kamar ka, in ka juya bai kuma ya san mace. Ashaddun nasu azaban yawmal qiyam zulwa jihai. Annabi ba iya mujamala ba. So ana yin shi ne fi sabilillah, dan wani na son Allah, ba dan wani abu na rayuwarsa ba ko na kaza ko kaza. Ana ki ne kuma dan mutumin makin Allah ne. Waqfil janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Yara kanana annabi na mu'amala da su, yana tausayawa. Haka mata, ku so junan ku, ku yi mu'amala kyakkyawa. Hijabin da kuke sa, ku nuna mu'amala kyakkyawa ga wanda ba ta sa hijabi ma ta gane wallahi ku musulman ƙwarai ne. Wai da ake zagi masu hijabi, ya ga su gansu fa fitina, bala'i, muna hinci. In an je makarantun ce ku ai dan karatu kaɗan a shiga cikin naman juna. Wata sabuwar in ta zo ma gudu za ta yi, ce haka makarantun suke, ba maganar lahira ake ba. Ai dan karatu kaɗan, ai dan kuskus 10, karatu bai shiga, sai a shekara 10 komi bai shiga, saboda babu albarka. Tsegumi ya yi karatun yawa. Dole mu gyara, dole mu gyara halayya mu, kowa ya gyara. Ka so dan uwanka, ka mai da kanka ƙasa. In ka ji dan uwanka na cikin damuwa, kai iyaka ƙoƙarin alal akal ka kasa, to ga yama Allah, Allah ban da wani abun taimaka mai, Allah dan uwana na cikin damuwa, ya Allah ka hidda shi cikin wannan damuwa. Ya sani bai sani ba, ka biya haƙƙin dan uwantaka. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon koyi da annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce,
فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce ma annabi, fa in asaw, duk wanda ya saba ma bai bi tafarkin ka ba, fa kul, ka ce inni bari'un mimma ta'malun, na barranta daga abun da kuke aikatawa na sabon Allah, na shirka, na hada Allah da wani. Ubangiji ta'ala ya ce ma annabi, wa tawakkal.
وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
Allahu akbar. Na'am.
إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
نعم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.